Atiku Abubakar ya nuna alamar zai sake tsayawa takara a 2027, yana cewa ya isa haka. Ya jaddada cewa ba za a yarda da sata ko cin hanci da rashawa ba a gwamnatinsa idan har ya samu mulki. Atiku dai da wasu 'yan adawa sun kafa ƙawance ƙarƙashin ADC, amma ana ta cece-kuce kan wanda zai samu tikitin shugaban ƙasa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi magana kan sake tsayawa takara a zaɓen 2027. Atiku ya bayyana yiwuwar sake tsayawa takarar shugabancin Najeriya. Atiku ya bayyana yiwuwar sake tsayawa takarar shugabancin Najeriya a 2027 yayin da ya karɓi tawagar da tsohon Sanata Idris Abdullahi ya jagoranta. Hakan na cikin wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa na X a jiya Asabar 5 ga watan Yulin 2025. Atiku ya ce dole ne a yaƙi cin hanci da rashawa, inda ya ce ba zai taɓa barin waɗanda suke kwashe dukiyar ƙasa don biyan buƙatun kansu ba. Ya ce, "Za mu hukunta duk wanda ya ce zai yi sata ko aikata rashawa, wallahi za mu yaƙe su, ya isa haka." Atiku ya ce Najeriya na da dukiya mai yawa, amma rashin kyakkyawan shugabanci ya hana ci gaba. Sannan ya ce saboda ƙawancen da suka ƙulla a jam'iyyar ADC zai yi aiki don sauya rayuwar 'yan Najeriya. Atiku da wasu shugabannin adawa sun kafa ƙawancen adawa ƙarƙashin jam'iyyar ADC domin su fitar da Tinubu daga mulki a 2027. Sun ce za su mayar da hankali kan shugabanci na gari domin tsamo Najeriya daga halin da ta tsinci kanta. Sai dai akwai cece-kuce kan wanda zai samu tikitin na shugaban ƙasa. Datti Baba Ahmad ya ce wannan ne babban ƙalubalen da ke gaban ADC a yanzu. Ya ce APC a shekarar 2015 ta riga ta ɗora Muhammadu Buhari a matsayin zaɓaɓɓen ɗan takara tun kafin zaɓe, amma ADC ba ta da wanda aka riga aka amince da shi. Datti ya ce bai kamata Obi ya zama mataimaki ba, ganin yadda ya samu ƙuri'u sama da miliyan 10 a 2023. Ya ce ya cancanci tikitin shugaban ƙasa. A nasa martanin, ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo ya ce wannan ƙawance ba komai ba ne illa yunƙurin Atiku na neman tikitin PDP a ɓoye. Keyamo ya ce suna amfani da Obi ne don samun ƙuri'unsa, amma ba za su ba shi tikitin shugaban ƙasa ba. Ya ce hakan zai jawo musu hasara. Sannan ya ce David Mark ya zama shugaban riƙon ƙwarya na ƙawance ne saboda yana goyon bayan Atiku. Ya ƙara da cewa idan ba su ba Obi tikiti ba, to za su rasa goyon bayan magoya bayansa. An jero masu neman takara a ADC. A baya kun ji cewa tsohon shugaban jam'iyyar ADC, Ralph Nwosu, ya ce shugabanni bakwai daga ƙawancen adawa na da sha'awar takarar shugaban ƙasa a 2027. Nwosu ya ce mutane na marawa Peter Obi, Atiku Abubakar, Rotimi Amaechi, Malam Nasir El-Rufai baya, kuma za a gudanar da zaɓe a fili. Kazalika ya bayyana cewa jam'iyyar PDP, APC da LP sun rasa mambobinsu zuwa sabon ƙawance wanda ke son ceto Najeriya. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.